Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya, tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.
Wannan harka ta rashin tsaro tana ƙara lalacewa. Waɗannan mutane 'yan ta'addan daji, a kutsa musu, a kutsa musu. Yadda mai girma sarki ya fito yi waccan magana. Ai duk wanda suka tsare garinsu, garinsu zai tsaro.
Amma ba ka tsammanin makami a hannun mai hankali haɗari ne?
Ai ba zai kuma mu waye gari mu zauna da hankalin mu mahaukata suna kashe mu ba. Ba zai yiwu ba. Dole ne a ɗau mataki, Kabiru, a kwaci kai a wannan ƙasa tamu mai albarka. Wulaƙancin nan ya fara yawa.
Amma ranar da mai hankali ya zama abokin mahaukaci, mai zai faru kuma yana aiki irin nasa?
Idan in aka gyara, sai kowa ya dawo cikin hankalinsa. Da mahaukacin da mai hankalin, in aka gyara sai kowa ya shigo hayyacinsa. Ayan za ka tsalla kogi, ba ruwanka da riga, ba ruwanka da wando. Zancen na jike bai taso ba. In ka jike, in ka haure ka bushe. Ai babu zancen kar na jiki. Duk wanda zai tsallaka kogi ce wai kar wani abu na ya jike, wannan bata lokacinsa yake yi. Tsallaka kai dai ka je gaba. In ka je gaba ka dige ka bushe. Amma wannan abun yadda yake faruwa a Najeriya ya fi ƙarfin soja da ɗan sanda mu dinga jira su zo su warware mana masifan nan. Wallahi mun daina zaman banza kuma mun daina zancen banza. Duk wanda zai tashi a tsaye tashi a Kowa yana zagin ɗan ta'adda bayan shi ma ɗan ta'adda ne.
gona kun hana musu taki.
Mun koma ta'addancin mu muke. Domin duk wanda baya jin kan al'umma, to Allah ba zai ji kansa ba, kowa ne da shi. Wannan rayuwa idan muka ɗauke ta a haka, muka to a haka, to ba za mu ci nasara ba, sai dai mu kari.
Wato kana kallon sai an koma baya an ɗebo fararen aƙidu irin na tsarin da.
Dole sai mun ɗauki tarbiyya baya, mu koma ciyayya, mu koma zumunci. Yau in ɗan makocinka baya da lafiya, a tare a taimake shi. In waƙa ce ga an yi ihu gidan wani, a fito a taya shi. A ce kowa an yi kulle gidansa, ba shi ba kowa, ya ce rayuwa aljanu. Rayuwar mu ta koma kamar mu da aljanu, suna tasu muna tamu. Haka kowa yake kallon dan uwansa a Najeriya. Wallahi ba za mu zauna lafiya ban a wannan layin za mu dore. Kuma zancen mu ce shugabanni ne za su gyara. Kullum mutum ya je inuwa shayi ya ci koshi, ya dinga ɗirka shugabanni a shar. Shi kansa bai kai shugaban adalci ba. A matsayinsa na azalimi a cikin gidansa, azalimi a unguwarsu, azalimi a makotansa, azalimi a kan 'ya'yansa ma, azalimi a kan addini, kuma ya dinga zurga shugabanni a shar bayan shi ba gaskiya ce da shi ba.
Yau da Garba Kora ya aje kokara ya yi kara inda ya kira ga gwamnatin tarayya cewa a lura. Abin da ke faruwa na wujijjiga jinin jikin talakan Najeriya, musamman a fagen tsaro, wanda 'yan kidnapping ke kama mutane, akwai buƙatar a yi musu batoyi.
Ina ƙara kallon a ƙara tayi tsaye akan wannan mutane. Wannan harka ta rashin tsaro tana ƙara lalacewa. Waɗannan mutane 'yan ta'addan daji, a kutsa musu, a kutsa musu. Yadda mai girma sarki ya fito yi waccan magana. Kabiru.
Na'am.
Shi tashin hankali ba a sa masa rana, ba shi da daɗi. Kuma duk wanda ka gan shi a duniya yana sa ransa. To idan wannan masifa ta rashin tsaro ta zai ta sadiri tana ta wasu suna yi ne saboda sun ga siyasa ta zo, saboda kana zaɓi Tinubu, su fito da tsohon bidiyo, su fito da sabon bidiyo, su fito da mummunan labari ta ko'ina a dinga nuna mutane. Wannan ai manuba ce ta siyasa ko, Kabiru?
Amma Alhaji Garba, za a yi mamaki jin waɗannan kalamai a wannan rana a tare da kai, kar a ce fa eh.
To ai dare guda ɗaya ne, ba gazawa muka yi ba. Ai daman muna roƙo ko? Idan abu ya zo na mu roƙi gwamnati, mu roƙi gwamnati. In abu ne na mu kira ga gwamnati, mu kira ga gwamnati. Harkar tsaron nan, abin da ya fi bata min rai da wannan dattawa guda biyu, Kabiru. Jami'an mu na tsaro su ƙara tashi tsaye, a ƙara ba su dama. A kutsa
Amma fa abin da ke bada mamaki shine za a yi mamaki Alhaji Garba yana cewa yau a ƙara tsaro a ƙasar nan.
To ya mamaki yake so nawa zan faɗa? Ai babu ranar da bana kira ga mutane su yi addu'a, kuma jami'an tsaro mu jinjina musu, muna ƙara jinjina musu, kuma su ƙara dagewa. Ai babu ranar da ba ma wannan. Ai babu. Amma muna ƙara kira ga ministan tsaro Christopher Musa da sauran shugabanni na tsaro da shi kansa Matawalle, wannan al'amarin na rashin tsaron nan ba ƙaramar gaza ba ce a gurinmu, kuma muna ƙara kira gare su tun da mun tankari zaɓe, kun san akwai sharrin 'yan siyasa, akwai sharrin mutanen gari, akwai manuba kala-kala, kuma ba zaune za ku yi ba. Duk da kuna iya ƙoƙarin ku, muna yaba muku, babu wanda yake zaune.
Babban abin da ke yawo a yanzu shine gano wani ɗan ta'adda yana yin lalata da wata mata, ana cewa tsohon bidiyo, suna cewa sabo.
Ko tsoho ne ko sabo ne, duk wanda ya nemi masifa dai a kansa za ta kare. Wannan masifa ta Najeriya ba mutum ɗaya ne ba zai maganinta. Ai yannan na gaya maka ga maganar sarakuna nan sun fara magana ai. Kuma ni na goyi bayan abin da wannan mai girma mai martaba ya faɗa cewa akan harkar tsaro, mutanen da ake koransu daga garuruwan su fito su kare kansu. Nan ya kamata jami'an tsaro su.
To na baba, akwai masu kallon cewa yaɗa bidiyon 'yan ta'addan nan kamar shi ma wani tsari ne da ke taimaka 'yan ta'addan. Ya ka kalli tsarin?
Ni ma ina goyon bayan cewa fito da wannan irin bidiyo daga gurin Fulanin nan da nuna wannan kaba'irancin da ta'addancin da yanke-yanken mutane.
Da wulaƙanta dattawa, da wulaƙanta ɗalibai, da wulaƙanta mutanen da suke da sarakuna, duba abin da ba ba. Fito da bidiyon ma a bayyana shi, kamar ana tallata manufofin 'yan ta'addan ne, domin su duk ɗan ta'addar da yake duniya, ai so yake a ga aikinsa. Ganin aikinsa yake nuna ya gagara aiko? Saboda haka ɓangaren sadarwa su ɗau mataki akan wannan fito da irin wannan bidiyon ana yawo da shi na ƙarya da na gaskiya. Ya kamata gwamnati ta ɗau mataki akan wannan. Ɓangaren sadarwa, ai ba zai a ce ana social media, kai mutumin kirki ko kasuwanci kana komai a social media, ɗan ta'adda shi ma yana komai a social media ba. Wannan babban kuskure ne. Ya kamata ɓangaren sadarwa su ɗau mataki, jami'an tsaron mu kuma a ƙara matsawa. Wannan harkar ta rashin tsaro fa, wallahi mu arewa kanmu muke cuta. Babu wani da zai zo ya gyara mana. Duk da na ga sarakuna, kamar yadda na gaya ma, sun fara ɗaukar mataki, sun fara fusata akan wannan. Tun farko haka ya kamata da sarakunanmu da malamanmu su ɗau mataki akan wannan ta'addancin. Kuma shi wannan lamarin da aka zo ana yi wa Tinubu, in duk duniya za ta saru ba ta ƙaunar Tinubu ya koma, in Allah yana son Tinubu ya koma, wallahi Kabiru, Tinubu sai ya koma kan kujerarsa. Duk wannan sharrin da kazafin da wannan fusadin da ake nunawa ba siyasa ba ce, cin mutunci ne da kaskanci ga duk musulminmu na duniya. Ba daidai ba ne a rage wannan irin nune-nunan. Sannan kuma jami'an tsaron mu su ƙara matsawa kamar yadda na roƙa, su ƙara matsawa. Wannan wulakancin yana ƙara ta'azzara, yana ƙara yawa.
Malam Bahaushe ya ce ba ni in baka shine tanka, ka yarda da wannan?
Eh, ba nan baka shine tanka, to waye babu muka ana shi?
Ya kamata al'umma ƙasa su yi domin ba da takusa gudunmuwa.
Su goyi bayan gwamnati. Mutanen Najeriya da yawansu, musamman yan arewa, mu ake cuta, kuma mu muke nuna abin muna ƙara murna wai ba za a zaɓi Tinubu ba. Bayan wannan abin mu yake cutarwa, bayan wannan abin mu ne muke yin asara. Matanmu da 'ya'yanmu ake nuna tsirara, ana tozarta al'ummarmu, kuma sannan kowa arewa yana murna wai za a kada Tinubu da wannan. Duk duniya za ta taru ba ta ƙaunar Tinubu ya koma kan mulki, wallahi in Allah ya goyi bayan Tinubu ya koma, sai ya koma, ba wanda sai ya hana Tinubu komawa. Amma dai mu abin da muke kishi addinin mu da ƙasar mu da yaran mu da rayuwarmu da zumuncinmu da mutuntakanmu da addininmu da muke fama, wannan wulakancin yana yawa. Dan Allah dan annabi, al'umma, ku daina jiran gwamnati ce za ta yi muku wannan, kuma ku daina jira kullum ta Allah da wannan za ku kada gwamnati. Siyasa ta koma kamar hauka. Sai kai wannan zaka kada Tinubu? In Tinubu Allah bai yarda ya koma ba, sai kai wannan zaka kada shi? Kaskanci ne mai yawa. Ya kamata a matsa akan jami'an tsaro da masu bayyana irin wannan kaba'irancin da ɗauko na da har tsofaffi ake ɗauko. Ai wani ma ta'addancin ba daga Najeriya ake yin sa ba. Zaka ga ana nuna bidiyon ta'addanci a matsayin dan Afirka ce, a wata ƙasa ce can ko Libya ko ina, amma sai a nuna dan Najeriya ake wannan abun. Kaga wannan bai dace ba. Ba za mu kwaci kanmu da sharri ba. Alkhairin da muke gudu da shi za mu kwaci kanmu, da faɗa alkhairi da aikata alkhairi da shi za mu kwaci kanmu, ba da kabayiranci da bayyana shi ba. Wannan babban kuskure ne. Muna kira ga al'umma, dan Allah dan annabi, dan Allah mu ji tsoron Allah akan wannan munanan abubuwa da ake nunawa da cin mutunci da ta'addanci. Wannan ta'addanci fa bari aka yi. In duk mun haɗa kanmu arewa, wallahi za mu yi maganin wannan ta'addanci ba tare da wani ɓata lokaci ba.
Amma wace hanya za a bi tun da kana wannan ikirarin?
Ai ga sarakuna nan sun fara, tunda har sarakuna sun yarda cewa matasa a saya musu makamai, a dinga fito na fito da yan ta'adda. Ai duk wanda suka tsare garin su, garin su zai tsaro.
Amma ba ka tsammanin makami a hannun mai hankali hadari ne?
Ai ba zai kuma mu waye gari mu zauna da hankalin mu mahaukata suna kashe mu ba. Ba zai yiwu ba. Dole ne a ɗau mataki, Kabiru, a kwaci kai a wannan ƙasa tamu mai albarka. Wulakancin nan ya fara yawa.
Amma ranar da mai hankali ya zama abokin mahaukaci, mai zai faru kuma yana aiki irin nasa?
Idan in aka gyara sai kowa ya dawo cikin hankalinsa, da mahaukacin da mai hankalin, in aka gyara sai kowa ya shigo hayyacinsa. Ayan za ka tsalla kogi, ba ruwanka da riga, ba ruwanka da wando. Zancen na jike bai taso ba. In ka jike, in ka haure ka bushe. Ai babu zancen kar na jiki. Duk wanda zai tsallaka kogi ce wai kar wani abu na ya jike, wannan bata lokacinsa yake yi. Tsallaka kai dai ka je gaba, in ka je gaba ka dige ka bushe. Amma wannan abun yadda yake faruwa a Najeriya ya fi ƙarfin soja da ɗan sanda mu dinga jira su zo su warware mana masifan nan. Wallahi mun daina zaman banza, kuma mun daina zancen banza. Duk wanda zai tashi a tsaye tashi a Babu dalili, Kabiru.
gona kun hana musu taki.
Wannan magana da nake gaya maka magana ce ta gaskiya. Jami'an tsaro suna ƙoƙari, ministocinmu suna ƙoƙari, amma su ƙara. Mai girma shugaban ƙasa a miƙe sosai akan matsalar arewacin Najeriya na ta'addanci.
Kai baka tsammanin gazawar ta gwamnati ce?
Ba haka bane, Kabiru. Wannan abin da yake faruwa, in dai za a jira gwamnati, kowa zai koma dan ta'adda. Ka san dalili? Yanzu ma dukkan mu fa kusan yan ta'addan ne. Domin kaga dai a rayuwa ta duniya a yau makoci baya tausayin dan uwansa makoci. Kullum ta Allah bakin mu ba zai faɗi alkhairi ba, sai dai ya faɗi sharri a arewa. Kana jin wannan?
Ina jin ka da baba.
A rayuwa ta duniya da in aka ce wane ya mutu, marayunsa makota za su riƙe su da kuɗin makarantarsu da rayuwarsu. Hatta abincin nan taimakon juna da ake yi. Yanzu kowanne mutum ya zuba kowa ido, babu jin kai, ba tausayi, ba rayuwa mai kyau. Kowa yana zagin ɗan ta'adda bayan shi ma ɗan ta'adda ne. Mun koma ta'addancin mu muke, domin duk wanda baya jin kan al'umma to Allah ba zai ji kansa ba, kowa ne da shi. Wannan rayuwa idan muka ɗauke ta a haka, muka to a haka, to ba za mu ci nasara ba, sai dai mu kari.
Wato kana kallon sai an koma baya an ɗebo fararen aƙidu irin na tsarin da.
Dole sai mun ɗauki tarbiyya baya, mu koma ciyayya, mu koma zumunci. Yau in ɗan makocinka baya da lafiya, a tare a taimake shi. In waƙa ce ga an yi ihu gidan wani, a fito a taya shi. A ce kowa an yi kulle gidansa, ba shi ba kowa, ya ce rayuwa aljanu. Rayuwar mu ta koma kamar mu da aljanu, suna tasu muna tamu. Haka kowa yake kallon dan uwansa a Najeriya. Wallahi ba za mu zauna lafiya ban a wannan layin za mu dore. Kuma zancen mu ce shugabanni ne za su gyara. Kullum mutum ya je inuwa shayi ya ci koshi, ya dinga ɗirka shugabanni a shar. Shi kansa bai kai shugaban adalci ba. A matsayinsa na azalimi a cikin gidansa, azalimi a unguwarsu, azalimi a makotansa, azalimi a kan yayansa ma, azalimi akan addini, kuma ya dinga zurga shugabanni a shar bayan shi ba gaskiya ce da shi ba. To ya za mu zo muna rayuwa irin wannan? Ai dan yasa ma Allah ya ƙyale mu da mugun halin mu. Kowanne shugaba yana da kuskurensa. Mu ba za mu ce kar a zage su ba, amma in ka zage su riba ka nawa? In ka zuga mutane akan su riba ka nawa? Kai an ban maka ƙasar, zaka zo ka gyara ƙasar? Mu zo mu ta yin abu muna tuka tana warwarewa, na gaba yana komawa baya. Rayuwar mu ta koma kawai dan adam muke jira shi zai warware mana matsala, bayan duk mun tare mun tashi da mugayen halaye. Ba wani mai son dan uwansa, ba wani mai ƙauna dan uwansa, ba wani mai son zumunci. Wannan al'amarin haka za mu zuba mutane ido? Duk shugabannin nan ba ƙoƙarin da ba sa yi akan Allah ya tabbatar da tsaro, amma talakawa da al'umma mugun bakin su, mugun bakin su. Yau in ka buɗe baki ka ce ka faɗi sharri, sharri ne zai ta bayyana. Gashi ne yana bayyana.
To da yake kana magana taimako da tallafi kamar wanda kake kirari, mu karkare da wannan labarin.
To.
A nan ma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi, Injiniya Abubakar Kabiru Abubakar, ya sake biya wa ɗalibai masu karatu a jerin makarantun Kano State Polytechnic naira 5,443,900, kamar yadda daraktan yaɗa labarai Jamilu Masta ya turo mana.
To Allah ya ji kan Kabiru Bichi. Allah ya gafarta Kabiru Bichi. Kabiru.
Na'am.
Abin da yanzu Abba Bichi yake yi, a ɗauka iya lokal government ɗinsu a ce kowa ya koya, ya je ya yi. A duk arewa, mun ce kudu ne suke daidai, mu ba ma daidai ba a ƙaunar mu, me ba a bamu. Ga Abba Bichi nan, dubai da ya ɗauki rayuwar al'umma, dubai ya ɗauki rayuwar makota, dubai da ya ɗauki rayuwar 'yan uwa, bai wasa da zumunci ba, bai bar gari ya lalace ba, inda zai taka da inda ba zai taka ba duk ya gyara. Wannan yana daga cikin imani a rayuwa. Amma mu zo mu zauna ba mu da aiki sai zage-zage, zage-zage ba zai taimake mu ba. Wannan siyasa da kake kallo ana nema a rabe da guzuma a harbukar sana. A kawo mana ma wanda za su raba Najeriya, a kawo mana wanda za su haɗa mana husumiya a ƙasa. Masu ƙaunar ƙabilunsu ba sa ƙaunar kowanne ƙabila. Ƙabilanci ya ƙara girma. Wannan ai kaga jahilci ne da hauka zai zo ya shigo mana. Kowa ya riƙe nasa ma gwargwadon arzikinsa, ai za a ji daɗi.
Salamu alaikum, barkanmu da zuwa GDY World. Muryar gaskiya tushen sahihan labarai. Ku kasance tare da mu domin samun sahihan labarai cikin sauri da amana. Nagode.